Bismillahirrahmanirrahim. Uwar riƙo. Babi na uku. Tare da nuna mata shi fa aure bautar Ubangiji ne, babu ta yadda bawa zai yi shi ba tare da Allah ya jarabce shi ba. Ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Haka Inna Luba ke gaya mata duk sa'ad da ta ji ƙorafinta ya yi yawa. Takan yi shiru duk sanda aka gaya mata haka. Idan Inna Luba ta ga ta yi shiru sai ta ce, ina amfanin kashe auren ki dawo ki zauna tare da mu ana lissafa ki a sahun zawarawa. Haƙurin nan dai shi za ki yi. Shi dama zaman aure ya gaji haka. Kowa da irin jarabawarsa. Mu ma nan da kike gani zaman haƙurin muke yi. Waɗannan kalamai da ma wasu da Malam Musa ke ƙara mata su suke haɗuwa su kwantar mata da hankali. Ba su daɗe da fara sakandare ba 'ya'yan Abubakar suka fara samun manema. Zuwaira ta samu wani malamin makarantar Islamiyyarsu da ya nuna yana son ta, yayin da wani magidanci mai mata ɗaya da 'ya'ya biyu ya nuna yana son Magajiya. Dukkansu sun nemi izini wurin Abubakar, kuma ya ba su dama su nemi yaransa. A ranar wata Laraba Malam Musa ya tashi da wani zazzaɓi mai zafi, wanda ya yi shi cikin kwana biyu. A ranar Juma'a rai ya yi halinsa. Mutuwar Malam Musa ta girgiza danginsu gaba ɗaya. Haka Yahaya ya ji saƙon mutuwar kamar saukar aradu, domin shi ko labarin rashin lafiyar bai ji ba, kasancewar ba ya gari. Hatta maƙwabta da sauran jama'ar gari sun ji mutuwar nan. Kasancewarsa mutum managarci, ba shi da matsala da kowa, ga sauƙin kai. A cikin gida Mairo ta yi tagumi tana tunani, tabbas kamar ita kaɗai aka yi wa mutuwar. Kullum ta zo gida haka zai zaunar da ita yana yi mata nasiha. Hatta lokacin da take gida yakan kai mata ziyara duk ranar Juma'a, tare da kwantar mata da hankali tare da yi mata wasiyya. Yau dai ga shi an wayi gari babu shi, ikon Allah kenan. Inna Luba ita take ƙarfin halin rarrasarta. Mutane daban-daban sun zo ta'aziyya. Sai da aka yi sadakar bakwai sannan kowa ya kama gabansa. Sai a sannan ne iyalan Malam Musa suka gane tsantsar maraicin da ya same su. Ashe da duk tarin mutanen da suke gani ne yake ɗebe musu kewa. Lallai jama'a rahama ne. Daga nan ne aka yi wani zama na musamman don tattauna makomar gidan. A nan aka yi gyare-gyare da kuma tsara yadda komai zai ci gaba da gudana ƙarƙashin jagorancin Abubakar. Yahaya ba mazauni ba ne, don haka washegari bayan gama zaman ya yi komawarsa Kaduna. Gida dai ya koma lami ba sukari balle gishiri. Hankalin Abubakar na kan tunanin ɗansa Faruk da kuma rikicin matarsa Sahura, domin tun da ta ga Faruk ya fara sakandare ta shiga surutai da fito da hassadarta a fili, tana kushe shi. Babu dai wanda ya tanka ta, domin an ce, in ka san halin mutum to ka ci maganin zama da shi. An ce da mutuwa da haihuwa da arziki da aure zuwansu lokaci ne, to kuwa lallai a wannan lokacin ga dukkan alamu a cikin waɗannan lokacin aurensu ya zo a wannan shekarar har da Magajiya da Zuwaira. Domin kuwa samarinsu sun turo maganar aure zuwa ga surukai, sun samu tattaunawa da Abubakar kai tsaye, an feɗe biri har bindinsa, sannan an yi wanka an ɗauraya, an kuma tsefe inda ya dace a kan maganar auren. Sai dai bayan an sallami juna Abubakar ya shiga gida, sai ya ji hayaniya daga ɓangaren Sahura. Da ya saurara da kyau sai ya ji kamar ita da Magajiya ne. Takaici ya lulluɓe zuciyarsa. Ya runtse ido ya buɗe sannan ya nufi ɗakin kai tsaye. Ganinsa ya sa suka yi shiru suka sadda kawunansu. Ya harari Magajiya sannan ya kalli Sahura. Hayaniyar me kuke yi ne? To ku same ni a sashen Inna Luba. Ya saki labulen ya juya. Ya samu Inna Luba a kishingiɗe suka gaisa. Ya tsuguna daga can gefe jimawa kaɗan sai ga su Sahura sun shigo. Suka zauna nesa da juna. Inna Luba ta kalle su sannan ta juya ga Abubakar. Lafiya kuwa? Ta tambaya. Ina fa lafiya, hayaniya na same su suna yi. Shi ne na ce su ƙaraso nan su same ni. Ya ba ta amsa. Ya juya ga Sahura, me ya faru ne? Sahura ta buɗe baki ta ce, a kan wannan manemin nata ne da na buƙaci ta sauya shi, domin bai dace a ce tana budurwa ta auri maimaita ba. Shi ne take ɗaga min murya kamar za ta dake ni. Inna Luba tashi zaune ta yi ta gyara zama ta kalli Sahura. A kan me za ki ce ta sauya shi? Ina ce da amincewarta suka zo maganar auren. Wai ma menene matsalar mai matan? Abubakar ya tsomo musu baki. Ina cewa ke ma da kika tashi auren mai matar kika aura. Magajiya ta ce a to, tare da rausayar da kai. Abubakar ya daka mata harara. Ke tashi ki ba wa mutane guri, kun san me mutuniyarku ke yi ma dariya? Faɗa musu me kike ma dariya?
Wai karatun nan fa da nake take ma dariya kai jama'a, Allah ya shirya mana yara. Abubakar ya daka mata harara. Ke tashi ki ba wa mutane guri. Mara kunya fitsararriya. Ana magana kina sa baki. Ko wannan ba uwarki ba ce, ya nuna Sahura hake. Magajiya ta miƙe sumsum ta fice ya bi ta da ido. In ƙara ganin kina sa'insa da ita ko ɗaga mata murya, in baki ci ƙaniyarki ba. Ya juya ga Sahura. Kin ga irin rainonki ko? Yanzu inda a ce 'ya'yan Hajjo ne har za su tsaya suna sa'insa da wadda ta haife su. Sahura ta shiga ƙunƙuni kafin ta furta abin da ke ranta. Ai dama na san ka fi son 'ya'yan waccan. Ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin zani. In dai mutum ba zai yi adalci a tsakanin 'ya'yansa ba, ai kuwa rarrabuwar kai yanzu aka fara. Ta nufi ƙofar fita. Ya juya ga Inna Liba. Kin ji kuma inda ta maida zancen. Ana maganar ta gyara tana kawo zancen bambanci. Inna Liba ta gyaɗa kan takaici. Sai haƙuri ɗan nan, amma in tambaye ka mana. Ba yarinyar ita ta ce ta ji ta gani ba? Ni ma fa shi na gani. Da haka suka rufe zancen. Suka shiga wani akan tattauna yacce za a sanar da Yahaya na Kaduna da kuma ranar biki da aka saka. Bayan Abubakar ya gama zayyane wa Inna komai. Saɓanin da aka samu tsakanin uwa da 'ya'ya ci gaba da hauhawa kamar farashin kaya a zamanin da Najeriya ke cikin matsatsi. Har ya so ya zama gaba. Sahura ta daina shiga sabgar Magajiya, ita kuwa Ja'irar ko a jikinta, sai gaba ɗaya ma ta koma sashen Inna Liba saboda kafiya irin tata. Takan yi hira da Zuwaira wani lokacin tare da nuna mata irin son da ita ke yi wa Haladu. Tana cika bakin idan ta shiga gidan sai ta ƙullace wa matar shi. Duk ƙoƙarin Inna Liba na ganin ta koma sashen mahaifiyarta ko don ta ji ɗuminta, sai takan yi biris da zancen. Har Inna Liba ta sanar da Abubakar halin da ake ciki. Da ya yi mata faɗa sai ta koma yi masa a sha ruwan tsuntsaye. A hakan ma wai don tana jin tsoron mahaifinta, ba kamar mahaifiyarta da ta mayar marainiyar wayonta ba. Duk wannan abin da ake yi babu wanda ya san gaba take da mahaifiyarta. Har dai Zuwaira ta fahimci abin da yake gudana, ta sanar da Inna Liba komai. Inna da kanta ta kira Magajiya ta umarce ta ta kira mahaifiyarta Sahura. Haka ta tafi tana zumbure-zumburen baki. Jimawa kaɗan sai ga su sun shigo a tare. Sahura ta gaida Inna Liba sannan ta nemi wuri ta zauna. Inna Liba ta yi gyaran murya sannan ta kalli Magajiya da ke tsaye a bakin ƙofa. Ta cika kamar za ta fashe. To, Almira, me kike yi a tsaye da ba za ki tsugunna ba? Magajiya ta zame zuwa ƙasa tana ƙunƙuni. Ta zauna nesa da mahaifiyarta. Inna Liba ta yi tari ta dubi Magajiya. Wato shaƙiyancin naki har ya kai ki ƙulla gaba da mahaifiyarki ko? Lallai tijararki ta kai maƙura. Ta ɗan dakata ta maida numfashi. Na samu labarin abin da kike yi. Wato tun maganar da na yi da ke a baya shi ne ba ta wuce ba ko? To idan na ƙara jin wannan shegantakar sai na sanar da mahaifinki. In ya so in ji idan shi ma kin fi ƙarfinsa. Ta nuna Sahura. Ga ta nan, maza ki ba ta haƙuri ko in ci mutuncinki ja'ira. Da ƙyar Magajiya ta buɗe baki ta dubi Sahura. Ki yi haƙuri. Sahura ta gyaɗa kai. Inna Liba ta kalli Magajiya. Shi kenan, je ki. Magajiya ta tashi ta fita da sauri tana ƙunƙuni. Inna Liba ta juya ga Sahura ta fara yi mata nasiha a kan yadda ake tarbiyyar yaro. Ga alama kamar Sahura ta ɗauki nasihar, sai dai kash, da a ce Inna Liba ta san me zai biyo baya da ba ta ɓata bakinta wajen jan hankalin 'ya da uwar ba. Batun Mairo kuwa sanda mijinta ya dawo ana cikin kacaniyar zaman makoki, don haka ba wanda ya bi ta kansa, sai dai ya yi ta ta'aziyya ya kuma ɗan zauna tsawon kwana 2. Bai samu tattaunawa da Mairo ba saboda tana cikin tashin hankali. Jim kaɗan da share makoki kafin a biyo ta kansa ya kuma fita, an neme shi an rasa. Ga shi ya bar matarsa Mairo da tsohon ciki, kuma an yi rashin sa'a. Wannan cikin ya zo mata da laulayi na ban mamaki ba kamar na farko ba. A dole ta koma gidansu aka kai ta asibiti. Ta sha ƙarin ruwa kafin jikinta ya ɗan yi ƙwari. Inna Liba ta bar ta ta zauna a nan, domin ko ta koma babu masu taimakonta. Abubakar ne ya yi ta faman hidimar saya mata magani. Ga shi mijinta tsaurin ra'ayinsa ya hana shi riƙe waya, ko kuma dabararsa ce oho. An yi ƙoƙarin ta koma bayan ta warware amma sai ta ƙi. Ganin haka sai Inna da Abubakar suka yanke shawarar haɗa ta da Magajiya ko Zuwaira su raka ta, su ɗan yi mata kwana 2. Don haka kai tsaye Abubakar ya nufi sashensu ya shiga ɗakin Sahura. Inda sabo ya saba, domin haka ya tarar da ɗakin kaca-kaca ba shara. Bai damu ba ya dubi Sahura, ina Zuwaira? Ta ɗago kai ta kalle shi ta maida kanta ƙasa. Tana ciki, ta ba shi amsa.
Ki ce mata ta shirya kayanta don tare za ta tafi da Mairo, kuma za ta kwana 2 a can. Sahura ta zabura. Wacce irin tafiya kuma? To babu inda za ta je. Don me ba a sanar da ni ba sai yanzu kwatsam a zo min da wannan zancen? To akwai ayyukan da nake so ta yi min. Mai ya hana a shawarce ni tun farko? Tsayawa ya yi yana kallon ta cike da mamakin taƙadarancin almatsatsen da ke kanta. Kalamai munana suka fara kokawar fitowa daga bakinsa yana haɗiye wasu, amma wasu sai da ya furzar, daga ciki akwai, ke kuma asuwa da za a yi shawara da ke? 'Yarki ce ko kuwa? To ki sani, na gama magana. Zuwaira ta shirya za ta bi Mairo ta yi mata kwana 2 a can. Ya sa baki ya ƙwalla wa Zuwaira kira. Fitowa ta yi da sauri ta tsuguna a gabansa tare da amsawa. Me kike yi a ɗaki? Ya tambaye ta. Gyaran ɗaki nake yi mata da kuma sharce yanar gizo a bango. Ya kau da kai. To shirya za ku tafi da Mairo yau ko gobe. Kai duk sanda ta shirya, kuma za ki ɗan yi kwana 2 a can. Zuwaira ta amsa da to. Sahura ta miƙe tsaye ta harare ta. Babu inda za ki je, don haka ma kada ki sake ki wani haɗa kaya. Har ya sa kai zai fita sai ya dawo ya kalli Sahura. Wannan wuce gona da irin naki ya fara isa ta fa. Idan ba ki shiga taitayinki ba za ki gamu da fushina, ko ki tsinci talatarki a Laraba. Hayaniyar da ta kacame ta jawo hankalin Inna Liba da ke sashinta, ta taho da sauri. Lafiya me yake faruwa ne? Abubakar ya gaya mata komai. Inna Liba ta kalle shi. To a haƙura da tafiyar tata mana, tunda abin zai zama rigima. Wallahi Inna sai an je da ita tunda na rantse, kuma a kan wannan za mu samu gagarumar matsala da ita. Sai ta yi nadamar shiga gonata. Sahura za ta yi magana Inna Liba ta ja Abubakar suka bar sashin. Inna tana rarrashinsa yayin da yake ƙara fusata. A ce ni da 'yata ban isa na yi iko da ita ba a kan me? An san da haka, in ji Inna. Ai ko ita Sahurar ma a ƙarƙashinka take. Babu yadda Inna Liba ba ta yi da shi ba a kan Zuwaira ta yi zamanta a zauna lafiya. Sam ya ce ba zai yiwu ba. Inna, sau da yawa idan Sahura ta yi abu ku kuke dakatar da ni daga ɗaukar matakin da ya dace. Shi ya sa take yin abubuwan da ta ga dama. Ai da kin ƙyale ni na hukunta ta tunda ita ba ta da tunani, kuma ba ta kama girmanta. Da ana yin haka da 'yarta ba za ta yi abin da take yi ba. To a dai yi haƙuri, in ji Inna. A bar maganar haka tunda dai ka rantse sai ta shirya ta tafi. Abubakar ya shafi fuskarsa. To shi kenan, komai ya wuce. Ya bi maganar da ajiyar zuciya sannan ya fita. Yana fita Inna ta samu Sahura a sashinta ta ɗan yi mata nasiha. In kin yi haƙuri kwana nawa Zuwairan za ta yi ta dawo? Ita kanta Mairo larura ce ta janyo mata. Da haka aka shafi kan matsalar ta yi barci. Duk hayaniyar nan da ake yi Mairo da Hajjo na ɗakunansu suna ji. Kuma wannan yana daga dalilin da suka sa Mairo ba ta shiri da Sahura. Ta tsani mutum mai son nuna izza da ɗagawa. Ita kuma Hajjo ta tabbatar idan ta fito ba su haƙuri sai tata ta fi zafi, duk da akan 'yarta ake wannan badaƙalar. Abin da ya sa kuwa Sahura ta yi laushi da wuri shi ne, tun wani zuwa da mahaifinta ya yi a yayin wata rigimar ta da Abubakar, ya sanarwa da Inna cewa idan ta gaya mata ba ta ji ba, to don Allah ya roƙe ta kada ta ɓoye masa ta aika a gaya masa. To tun daga nan take shiga taitayinta daga zarar Inna ta yi mata magana, saboda yadda take matuƙar tsoron mahaifinta, ta sani sarai sai ya ci mutuncinta. Shi kansa Abubakar darajar mahaifinta yake yi, ba don haka ba da tuni sun daɗe da rabuwa, don ma dai aurensu da ita muƙaddari ne kawai daga Allah. Shi bai san wata hayaniya da iyali ba sai a kan Sahura. Har kwanan gobe Hajjo ba ta taɓa ɗaga muryarta fiye da tasa ba. Duk abin da ya ce yana so ko da kuwa bai yi mata ba, sai ta yi abin, don kawai ta faranta masa rai. Shi dai kam har kullum yana gode wa Allah da ya sa iyayensa suka zaɓo masa Hajjo a matsayin matar farko. Babu ranar da garin Allah zai waye ba tare da Hajjo ta yi abin da zai shi mata albarka ba. Ita kuwa Sahura sai dai ɓacin rai. In ban da rashin biye mata da yake yi ai da kusan kullum sai an ji shi da ita. Lamarinta kam sai dai addu'a. Allah ya ganar da ita kuma ya shirye ta. Magabatan Haladu da na Isma'ila sun kawo komai na aure kamar yadda ya dace. Aka shiga hada-hadar biki. 'Yan uwa na nesa da na kusa duk sun halarto gidan marigayi Malam Musa domin bikin Magajiya da Zuwaira. Yahaya tun biki na sauran sati ɗaya ya turo matarsa da yaransa. Shi kaɗai ne da shi da Babawo ba su biyo su ba. Sun ce sai biki ya rage saura kwana 2 za su iso, saboda yanayin aiki. Faruk ma yana can makaranta, sai bayan biki zai dawo hutu. Mairo ma ta daɗe a gidan. Tun bayan da ta haihu ta samu namiji, wanda ya ci sunan Malam Musa. Daga zuwa arba'in ba ta koma ba.
Dama da shiri ta zo a kan sai bayan biki za ta koma. Gida kam ya cika da 'yan uwa sosai. Ɗaurin aure ya kama a ranar ƙarshen sati Lahadi, wanda ya samu halartar dubban mutane daban-daban. An ɗaura aure lafiya taro ya watse, sai dai addu'ar Allah ya zaunar da su a gidansu lafiya. Bayan 'yan nasihohi da aka yi musu sai aka kai kowacce gidanta, duk dai a nan cikin gari, amma suna da nisa da gida, duk da Zuwaira ta fi kusa a kan Magajiya. Sai da aka kai Zuwaira sannan aka kai Magajiya nata ɗakin. Gida ne ɗan madaidaici wanda ke ɗauke da ɗakuna huɗu, ɗaya na uwar gidansa Lami, ɗaya nasa, sai kuma na yaransa. Sai da aka watse Magajiya ta ji babu daɗi, ta ji ta takura, saboda ta saba zama cikin mutane. Haladu ya haɗa kawunan matansa ya yi musu nasihohi da jan kunne, saboda shi mutum ne wanda ba ya son tashin hankali. Na fi son zaman lafiya a gidana da bin doka da oda. Idan an ga wani abu saɓanin haka a yi gaggawar sanar da ni kafin a yanke hukunci. Cikin farin ciki Lami ta ce, insha Allahu ma ba za a samu matsala ba. Magajiya kuwa sai gyatsine take yi tana wani ɓata fuska kamar wacce ta ga kashi. Lami mata ce ga Haladu, tun auren saurayi da budurwa, tun ba shi da komai yana yaron kanti. Sun haɗu ne sanadin raka wata ƙawarta yin siyayyar atamfa. A nan suka daidaita tare da fahimtar juna. Wannan ne ya sa aure ya ƙullu, suna da 'ya'ya uku a halin yanzu. Lami mace ce mai matuƙar sauƙin kai, suna zaman lafiya da mijinta, ga ta da biyayya. Allah ya yi ta ba mai son hayaniya ba. In dai har Magajiya ta ajiye komai ba ƙaramin zaman lafiya za su yi ba. Ko da zancen auren nan ya taso 'yan tsegumi sai shige da fice suke yi don a sa ta ta tayar da hankalinta da na mijinta, amma babu wacce ta saurara a cikinsu. Akwai masu cewa za su samo mata hanyar malamai don a fasa auren, a cewarsu kishiya annoba ce, kishiya kwarkwasa ce fidda mai giji, kishiya ba abar so ba ce ba. Amma sam Lami ta ƙi amincewa da su. Ta fatattake su tare da nuna musu ba ta ja da hukuncin Allah, babu boka babu malam, addu'a kaɗai ta ishe ta. Ta ci gaba da roƙon Allah ya tabbatar da alheri a auren, in kuma babu to Allah ya musanya da abin da ya fi alheri. Da suka ga ta ƙi biye musu dole suka haƙura suka ƙyale ta. Bayan Haladu ya gama kwanakinsa 7 a ɗakin amarya Magajiya, sai ya ci gaba da kwana biyu-biyu a ɗakin kowacce, kamar yadda suka tsara a daren amarcin Magajiya. Matsalarsa da Haladu ya fara fuskanta a wurin Magajiya ita ce ƙazanta, sai kuma rashin iya girki da son jiki ko lalaci. Duka-duka da yin auren ba a fi wata guda ba amma in ka shiga ɗakinta kamar na tsohuwa, ko'ina kaya ne baja-baja. Duk ba wannan ne ya fi damunsa ba kamar rashin iya girki, don kuwa za su cutu shi da 'ya'yansa. A wata rana da ta dafa wata shinkafa ta jagwalgwaɓe mata, ruwa ya caɓe, miyar kuwa ta gabza mata yaji ta yadda ba za ta ciwu ba. Ga ta salam, sai ƙarni ne kawai ke tashi. Ko ba ta wanke naman ba ne oho. A dole ya nemi ruwan shayi ya kora maganin yunwa. Shi dai kam bai san ya Lami ta ƙare da yara ba a wannan dare. A daren dole ya yanke wa kansa shawara, domin idan ya ce zai sa mata ido to abin ba zai yi kyau ba, ga asarar abinci da za ta dinga yi masa. Zai tuntuɓi Lami washegari don samun mafita a kanta da yaranta game da girkin, domin in don ta shi ce mai sauƙi ne. Washegari bayan ya gama shirin fita, sai ya leƙa ɗakin Lami, ya yi sa'a kuwa yara sun fita makaranta. Bayan sun gaisa sai ya nemi wuri ya zauna. Lami, kin san me ke tafe da ni? Ta dube shi ta gyaɗa kai. A'a, sai ka faɗa. Ya ɗan yi shiru kamar yana tunanin ta inda zai fara sannan ya ce, game da Magajiya ne dama. Tana da matsala musamman wajen girki. Kuma na yi imanin ke da yaran nan kuna haƙuri ne kawai a kan haka. Ta ɗan yi shiru ba ta ce komai ba. Kin yi shiru ba ki ce komai ba. Ya ce da ita yana kallon ta. To me zan ce? Ta faɗa cikin nuna gajiyawa da zancen. Shawara za ki bayar yadda za a samu mafita gaba ɗaya, tunda Allah ya ƙaddari zamanmu tare. Ta ɗan ja numfashi. Ni da shawarar da na yanke, me zai hana ku dinga taimakekeniya a tsakaninku a duk ranar girkin kowacce? Ina ganin idan tana ganin yacce kike yi zai sa ta goge. Ta yi murmushi. To Baban Jamilu, ai duk yacce ka ce haka za a yi. Ai shi dama zaman tare cuɗe ni in cuɗe ka ne. Da fara'arsa ya kalle ta. Na gode, shi ya sa nake ƙara son ki ko da yaushe. Ya miƙe tsaye. Bari in je in same ta. Ya fita.
Lokacin da ya samu Magajiya a nata ɗakin ya sanar da ita shawarar da ya yanke, sai ta yi tsalle ta dire. A kan me za a kawo wannan tsarin? Salon ta ji daɗin cewa ita ta koya min ko? To tun wuri a sake shawara. Ya dube ta ganin yacce ta haƙiƙance. Ba fa shawara na kawo miki ba, umarni ne na baki kai tsaye. Kuma dole a yi abin da nake so domin ni ne babba a gidan nan.